Na kira ku na matsayin ku na shugabanni, saboda mu ma mu bi sahu yanda muka ga ake rabo a ƙananan hukumomi, tunda mu ne a matsayin mu na 'yan jarida muke yayatawa cewa a yi rabo bisa adalci, in ba adalci ba mu faɗa, in ai adalci mu faɗa. Kuma muka ce za mu yi adalci wa mambobinmu da wanda duk suke aiki a ƙarƙashin mu. Za mu ga kira ku muka yi wannan rabo.
A madadin dukkan 'yan jarida na jihar Bauchi da manyansu da ƙananansu, muna godiya wa gwamnatin jihar Bauchi, musamman wannan ƙoƙari da shi mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad ya yi na tabbatar da cewa wannan rabo da aka yi ya zaga kan 'yan jarida. Ba kuma wani abin mamaki ba ne, don muna sane da cewa shi ma ɗan jarida ne, memba ne na wannan union, so babu abin mamaki a jiki. Muna godiya sosai da wannan tallafi.
A wannan hali, wannan gudunmawa da aka bayar don ganin cewa an ba da tallafi a mutane ya zo a kan gaba, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, domin cewa yanzu ne lokacin da ya kamata a yi. Kuma mun tabbatar da wannan gwamnati da muke ciki, duk abubuwan da take tana yi ne a lokacin da ya kamata. Muna godiya ma wannan gwamnati, kuma Ubangiji Allah ya ba su ikon jan ragaman mulkin su.
Kuma muna ƙara godiya wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, a kasancewarmu na mawaƙa an kawo wannan wato abinci ko in ce tallafi da ake bayarwa wa sauran jama'a, don abin ba wai a siyasance aka yi shi ba ne, an yi ne don a tallafa wa kowa da kowa. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Bauchi shaidu ne, mu ma kuma shaidu ne, saboda mun gani, mun ji, mun gani da idonmu yanda wannan tallafi ya zaga saƙo da lungu ya shiga. To gashi mu ma yau al'amarin ya zo kanmu, mu ƙungiyar mawaƙan mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Na farko akwai 'yan jarida da suke aiki a kafofin yaɗa labarai, wanda aka turo su da kafofin yaɗa labarai, wanda suke aiki wa mai girma gwamna a ƙarƙashin ofishina, za a ba su buhu 20. Akwai wanda suke aiki a ƙarƙashin, amma su ba ainihin 'yan jarida ba ne, ma'aikata na ƙarƙashin ofis wanda suke ƙarƙashin wannan unit ɗin, za a ba su buhu 18. 'Yan jarida da suke wannan kafa ta Correspondence Chapel, wato masu rubutu wa jaridu, a jaridu da mujallu, za a ba su buhu 35. Akwai wasu suma 'yan jaridan da za a ba su buhu 5 wanda ake ce musu integrity. Sai akwai 'yan kare muradu na mai girma gwamna, za a ba su buhu 30. Sai akwai wasu 'yan kare muradu ma wanda suka kasance manya-manya ne daga cikinsu, su shida, za a ba su buhu 6. Sai mawaƙan ƙungiyar Ƙaura, wato Kabasiya Ƙaura Singers, za a ba su buhu 50. Sai 'yan draman Ƙaura, wato Ƙaura Drama Group, za a ba su buhu 3. Sai ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Bauchi za a ba ta buhu 20. Ƙungiyar Rata'u za a ba ta buhu 10. Ƙungiyar ta NIPR za a ba ta buhu 10. Ƙungiyar Swan za a ba ta buhu 10. Ƙungiyar mata 'yan jarida na World za a ba ta buhu 10. Ƙungiyar mata Rata'u, wato Women, za a ba su buhu 5. Sai 'yan jarida mu manya mai wanda suka yi ritaya ba su gaji ba, har yanzu suna ɗan ba da nasu contribution ɗin, za a ba su buhu 15. Sai masu mana aiki a gidajen rediyo, musamman radio producer namu, za a ba su buhu 10. Sai senior journalist za a ba su buhu 12. Sai crew na First Lady za a ba su buhu 11. Media executive za a ba su buhu 9. Sai management official za a ba su buhu 20. Shine kaso ya kama buhu 350. Da dai abin da aka bamu kenan a wannan ofis maraba.